Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga wannan tasha tamu ta Fa'ida TV. Muna fatan za a ci gaba da bibiyar mu da kuma dakon mu duk in shirye-shiryenmu ya zo, bayan an danna ƙararrawa zai zo gare ku. To, za mu tashi a kashi na 19 kamar yadda muka ce. Yauwa, da Allah abincin shan ruwan nan ki dinga yi mana kawai. Kin ga yarinyar nan ba sa dawowa makaranta da wuri, kuma dama abincin baya yin yadda nake so. Wallahi gara dai ki dinga yi. Ta ƙyalƙyale da dariya har da ƙyaƙyatawa. Ita kanta ba dariyar ta so yi ba, kuma bata san me yasa ta dariyar ba. Wataƙil dai yanda yake magana ne. Kafin ta gama dariyar mamaki ya bayyana a fuskarsa da takaici. Ya buɗe baki zai yi magana ta tare shi, sai da ta haɗa ranta kamar ba ita ce take dariya yanzu ba. Don Allah wai me ka mayar da ni? Ta saba idan suka haɗa ido ita ke fara kawar da nata idon, musamman a irin wannan lokutan, amma yanzu sai shi ya gaji ya kawar da idonsa. Kamar yaya me na mayar da ke? Ta gyara zama ta ajiye Kur'anin da ke hannunta. Bari na yi maka fashin baƙi, da yake ni ce jakar gida. Ni a rayuwata ba ni da wani abu da na iya sai na zauna a gida na riƙe mata auren, ita kuma tana yawon barbaɗa. Shi ya sa za ka ce na yi girki, ita ta je ta yawon karatu ko? Ya kalle ta da mamaki da alamar abin ya masa ciwo, sannan ya ba ta amsa da tambaya. Saudan ce take yawon barbaɗa? Ta sake kallon idon shi kafin ta ba shi amsa. Eh mana, ai duk matar da ta fita yawon karatu da aiki, madadin ta zauna zaman aure da tarbiyyar yaranta, yawon barbaɗa take yi. Ya gyara zama zai katse ta, ta tari numfashinsa. Ko ba haka ka faɗa ba lokacin da ni nake son yin karatun ka hana ni, da yake a lokacin ka san me kake, ba kamar mijin yaya Shafa ba. Ko da yake ai ni ba so nake kake ka auro ni ba, dama mai aiki ka samu ka kan nawa ba zai ɗau karatu ba, sai hidimarka da ta 'ya'yanka. Yanzu Rabi, saboda na ce ki min abincin buɗe baki kike gaya min wannan maganganun? Ta gatsa ne baki sannan ta amsa. A'a, to ai ba ƙarya nai ba. Ni dama aka yi wa alƙawarin idan an yi amarya zan huta, ko kuma hutun ma bai dace da ni ba kamar yadda karatu bai dace da ni ba. Mamaki ya cika shi har ya kasa magana, ita kuma ta kawar da kai ta ƙyale shi, sai da ya ƙosa da zaman sannan ya ce, yanzu dan tana karatu shi ya sa kike baƙin ciki a kai? Kowa ai da ƙaddararsa. Hana ki karatun da na yi ma ai ya kamata ki gane ba da son raina ba. Lokacin ne ya canza. Idan ƙaddarar ki ce babu karatu a ciki, ba za ki yi haƙuri ki ɗauka ba? Ta muskuta ta ba shi amsa. Matarka ba ta kai yawan da zan yi baƙin ciki da ita ba, balle kuma wani mutum. Na ɗauki ƙaddarata, saura ita ta ɗauki ƙaddararta ta yi maka abinci, ko kuma kai ka ɗaukar mata ƙaddarar tata. Suka ɗan yi jim, kowa da abin da yake ransa. Ita ce ta karya shirin. Ni fa tun da ka ƙara aure na gaya maka ba ka da matsala da ni. Ko mata huɗu za ka aura, amma kar ka ɗora min hidimar kowa. Kai da kanka ka yi min alƙawarin hutu, kuma yanzu sai a hana ni hutawa? Bai ba ta amsa ba, ya tashi ya fice. Duk da ta yi wa kanta alƙawarin ta daina kuka a kan takaicinsa, amma yau sai da ta yi kukan. Abubuwa da yawa suka yi ta dawo mata, shi ma haka ya kwana yana juyi. Tabbas ya san Rabi tana ƙaunar karatu, kuma sai yanzu yake nadama. A wancan lokacin bai ga amfanin karatun ba, amma yanzu tabbas duniya ta canza, kuma ko ba komai ai gashi nan yaranta suna karatun. Wannan ma ai ya isa ta gode Allah, amma tana wasu maganganu. Haka ya yi ta juyi har asuba. Tun lokacin sahur ɗin da ya mata Rabi ba za ta yi girki ba, don haka kawai ta dawo ta yi. Sai da ta shagwaggwaɓe ta yi kalar tausayi sannan ta ba shi amsa. Haba Habibi, wallahi ba zan iya ba. Ka san fa Laraba ce busy day ɗinmu, tun 8 har 4 muna lacca.
Gashi ma ƙarfe 3, 3 to 4, wato 3 zuwa 4 test za mu yi. Don Allah ni dai a yafe mun. Haushi ma ta bashi da take wannan zancen, a fusace ya ba ta amsa. Ni fa shi yasa ba na son wannan karatun gaskiya. To yanzu ni zan tsaya na dafa abincin ko ya kike so na yi? Ko kuwa da mutunci na da mata har biyu amma ban isa a yi min abincin shan ruwa a gidana ba. To don Allah ni dai ka yi haƙuri, ana oda ɗin abinci fa, abin da kake so kawai za ka faɗa. Za su girka su bayar a kawo maka a kan lokaci. Bai amsa mata ba, ya tashi ya batta a zaune, sai da ta ji rufewar ƙofar ɗakin shi sannan ta murguɗa baki ta ce, wallahi ba zan yi ba. Kamar wata jaka, mutum ba zai ci abinci shi kaɗai a gida ba sai ya kai kwararo ya tara ƙattai. Sai da ta shirya za ta tafi makaranta sannan ta same shi a ɗaki. Zan tafi. Ba kai maganar abincin ba, in ana son na oda ɗin fa da wuri ake faɗa musu. Sai da ya ja tsaki sannan ya ba ta amsa. To ki yi mu gani, ki faɗa musu inda za su kawo, ki ba su lambar Madu, abincin mutum 10 za su yi, sai ki turo min account number ɗinsu na saka musu kuɗin. Ta amsa tana murna ta juya ta fice. Bata san wata mai oda ɗin abinci ba, don haka Instagram kawai ta duba ta samo lambar. Sai da suka gama bayani suka daddale ciniki a kan ₦50,000. Ta ce musu za su ga an turo da ƙarin 5,000. Za ta tura account number su tura mata. Sai da suka amince sannan ta tura masu bill ɗin. Abincin mutum 10 ne 50,000 har da biyar saboda a daji ake samo kuɗin. Yanzu kenan haka zan yi rabin azumi ina siyan abinci 65,000, to wallahi ba zai yiwu ba. Katse shi ta yi yana cikin magana. To don Allah ka yi haƙuri yau ɗin dai tunda na riga na yi musu magana, ka taimaka ka tura, in ya so sai na dinga yi daga yau ɗin. Tsaki kawai ya ja ya ajiye mata wayar. Jimawa kaɗan ya turo mata receipt ta WhatsApp ta tura musu. Nan da nan kuwa suka turo mata tata 5,000 ɗin. Har wajen ƙarfe 6 ba su kawo abincin ba, don haka ya sake mata waya yana ta faɗa. Sai wajen 6:30, bai fi saura minti 15 a sha ruwa ba suka kawo. Har aka gama cin abincin nan suna ta yi masa cari. Mace har biyu amma a rasa wadda za ta yi girki. Da yake abincin ya yi daɗi sai surutun nasu bai yi tsawo ba. Matsalar ɗaya dai farfesun kazar ya yi yaji kuma naman bai yi laushi ba. Yana shiga gidan ya gaya mata lalle gobe ta shirya don ita ce da girki, za ta yi masa abincin shan ruwa. Ko sauraron ta bai yi ba balle ta kawo masa wani ƙorafi. Da yake wajen Rabi ma sai da ya ƙara latsa ta don ya san idan ya biye wa Sauda sai ran shi ya ɓaci a kan abinci. Ya kawo mata shawarar to ita Sauda ɗin za ta yafe kwananta ta haɗa wa Rabi kwanan da girki. Don Allah ka yi haƙuri ka bar zancen nan. Kwana biyun yanzu su kaɗai nake samu na yi ibada a nutse saboda ba ni da aiki. Kowa kawai ya yi aikinsa. Haka ya sake ficewa ba tare da ya ce komai ba. Haka ya kwana yana jin haushin su duk su biyun. Inda Allah ya taimaki Sauda ranar lacca ɗaya ce da ita, 12 zuwa ƙarfe 2. Don haka kafin ƙarfe 2:30 ta dawo gida. Nan da nan ta goye Nawwara suka kama aiki ita da Jamila mai aikinta. Duk yadda ta so ta gama da wuri sai da ta kai 6 a tsaye. Ƙosai da kunu ta haɗa sannan ta dafa shinkafa da miya ga farfesun kifi da kunun aya. Ta harhaɗa nan da nan aka kai musu kasuwa. Haka aka ƙare azumin nan Sauda tana cikin yanayi na damuwa saboda wahala ga azumi. Kallon shi kawai take yi saboda ta ga yanzu kamar da gayya yake mata abubuwa saboda mugunta. Duk da wancan sallar ta roƙe shi kada ya sake ya musu kaya kala ɗaya, amma bana ma haka ya yi musu. Kowa atamfa biyu da leshi amma kala ɗaya sak. Ta so ta yi magana da kawo amma da ta kula fitina yake nema sai kawai ta ce mun gode, Allah ya ƙara arziki da rufin asiri. Leshin ta bayar aka ɗinka mata, atamfofin kuma ta ajiye su da nufin leshin za ta sa ranar sallah da yake ba ta fita ko'ina. Sai da Sauda ta gode Allah da ya kasance ranar sallar girkin Rabi ne, ko ba komai ita ma ta samu na ba wa baƙi. Tuwon shinkafa da Masa Rabi ta yi musu, ga zoɓo da kunun aya, sannan ga kek. An kai abinci majalisa yanda yake so, kuma an kai gidan 'yan uwansa. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu kuma za ku ji mu da ci gaban labarin na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kar ku manta ku danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku da sauran shirye-shiryenmu. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.